Idan mutum ya tara da matarsa ba a ranar kwananta ba, to dole sai ya biya wannan rana, saboda tabbatar da adalci wanda muka karanta game da zaman aure. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, yana karantar da mu cewa kowace mace tana da gidanta. Wannan shine abin da Aisha take isharar, li kulli zawja baituha, kowace mace tana da gidanta. Wannan shine asalin sunnar Manzon Allah da za a gani a littafin fiqh daban-daban. Kusan duk abin da malamai suke tabbatarwa, mataki na farko shine ya zama kowace mace an mata gidan kanta. Al-Imam al-Qarafi a littafin Kitabuz Zakhira a mujallar na 4 shafin 460 ya ɗauko bayanin malamai, kamar misali al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ce laysa lahu jam'uhunna fi baitin wahidin, baka da ikon ka haɗa mata biyu, uku, huɗu a gida ɗaya, illa bi ridahunna, sai da yardan su. Idan sun yarda shi kenan, amma idan ba su yarda ba, to kowace mace tana da yancin ta ce ni sai dai a ware min gidana. Babu shakka, don shine asali sunnar Manzon Allah, kuma shi yake tabbatar da adalci. Imam Malik ya ce idan sun yarda shi kenan, saboda hakkin su ne. Wala fi firashin wa in radina. Al-Imam Malik ya ce kuma baka da ikon ka hada matan ka biyu ko fiye da haka a shimfiɗa guda su kwanta a lokaci ɗaya. Al-Imam Malik ya ce ko da kuwa sun yarda, saboda haramun ne. Ko da matan sun yarda, ba za ka haɗa su a shimfiɗa guda ba. To kaga kenan ba za ka haɗa matanka guda biyu a ɗaki ɗaya ba, don akwai wanda ke ajiye matarsa ɗaya tana uwar ɗaki, ɗaya kuma tana falo. Wannan haramun ne. Malamai sun ce matuƙar ɗaya tana jin motsin ɗaya, to haramun ne haɗa su a wannan gurin. Lima fi zalika min qillatil muru'a. Al-Imam Malik ya ce wannan yana gwada rashin kunya idan mutum zai haɗa matansa biyu a shimfiɗa guda. Babu shakka wannan yana nuna rashin ƙarancin tarbiyya, bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Aw an yata'arraina bi ghairi thiyabin, ko a samu matanka sun haɗu a gida ɗaya amma kuma sun yi tsirai, wannan haramun ne. Wa an yaqa wa fil baiti ma'ahu man yasma'u hissahu, idan ma mutum zai jima'i da matarsa, bai kasance a wannan gurin babu wanda zai ji motsinsa. Idan har wani zai ji motsinsa, to wannan haramun ne, ko da kuwa kishiyar ce, saboda duka ya kauce ma sunnar Manzon Allah. Shine Imam al-Qarafi ya ba da misali da Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar yukhriju as-sabiyya min al-mahdi wal bahima, yaro da yake da ba a yaye shi ba, Abdullah bin Umar yakan fitar da shi daga ɗaki kafin ya jima'i da matarsa. Idan ma akwai dabba, sai ya fitar da ita daga wannan ɗakin. Abdullah bin Umar yukhriju as-sabiyya min al-mahdi wal bahima. Al-Imam Malik ya ce abin da yafi dacewa shine miji ya zagaye matansa, ba mata su zagaya saboda gaida miji ba. Wal ya'tihinna wala ya'tiyan wala ya'tinahu, shi ya kamata ya bi matan, ba mata su bi shi ba. Me dalili? Li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam zalika, saboda haka manzon Allah yake, illa an yardaina, sai dai fa idan sun yarda. Kamar misali, mutum yana iya gina gida sai zama yana da turaka, to matan su taho turakan sai da yardan su, amma asali kai ne ya kamata ka bi su kowace ɗaki, saboda kamanta abin da manzon Allah yake aikatawa ƙarƙashin wannan hadisi na Aisha. Amma al-Imam Malik ya ce idan matan sun yarda shikenan, domin hakkin su ne, illa an yarbaina. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce alaihinna an ya'tinahu, wajibi ne matan su bi mijin, wato ba wai sai an nemi yardan su ba. Me dalili? Li tawfiyatihi haqqahu, saboda hakkin miji yana sama da nasu, hakkin miji yana sama da nasu, saboda haka Idan da a ce miji zai turaka sai ce ita mace sai dai ta biyo shi, to wajibi ne ta bi shi. Amma shi al-Imam Malik yana cewa asali abin da ya taho a cikin hadisin Aisha, annabi shi yake bin su. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake bin su, ya kamata a ce kai ma kai kake bin matan, ka bi mace ɗakin ta ko gidanta, ba wai ta biyo ka inda kake ba. Misali a ce ka zauna da su a gida ɗaya, kana da turaka, to ka bi su ɗaki ɗaki maimakon su su biyo ka. Amma don sun biyo ka ba laifi ba ne idan akwai yardan su. Wannan shine bayanin al-Imam Malik. To sannan a littafin Bada'i'u Sana'i a mujallal na 4 shafin 23, al-Imam al-Kasani ya ce walau arada zawju an yuskinaha ma'a barratiha aw ma'a ahma'iha. Idan miji yana da sha'awa, yana son ya haɗa matansa ya zaunar da su a wuri guda, ko idan kana son ka zaunar da matanka a gidan iyayenka, shine ce ka ummi zauji wa ukhtihi wa bintihi. Kamar misali a gidan akwai mahaifiyarka ko akwai 'ya'yanka, akwai a nan dole ne sai ka samu yardanta, domin asali ba haka ya dace ba. Fa abad zalika, idan ko ita ta kiyarda, idan ta kiyarda, alaihi an yuskinaha fi manzilin mufridin, ya zama mufradin, ya zama dole ka zaunar da ita a wani gida daban. Saboda haka kafin mace ta tare tana da zaɓi, idan ta ga cewar ba za ta zauna a gidan da kake zaune da 'yan uwanka ba, babu shakka dole ne ka sama mata wani gida daban. Shine yake fi manzilin mufradin laha, ya kasance ka sama mata gida wanda za ta kadaita ita kadai. Yace wa li'annahu yahtaju ila an yujami'aha wa yu'ashiraha fi ayyi waqtin yattafiq. Idan ka zaunar da matarka a gidan da iyayenka suke, to kaga akwai kunya, baka da damar ka kusance ta da rana, alhali kuma shari'a bata hana ka ba. Wala yumkinuhu dhalika illa idza kana ma'ahu thalith walau kana fi dari buyutun. Amma idan mutum yana da gida babba, sai zama akwai ɗakuna a wannan gidan, fa farraga laha baitan, ya kasance akwai gefanta, wa ja'ala li baitiha galqan ala hidda, ya kasance kowace mace tana da ɗakinta akwai kwado. Sai malamai suka ce innahu laysa laha an tutalibahu bi baitin akhar, ita mace ba ta da ikon ta ce sai an ware mata wani gida daban. Idan dai an sama mata mahallinta wanda ya ta keɓanta da shi, to wannan ya nuna cewar halal ne, ba ta da zaɓin ta ce dole sai an sama mata wani gida wanda za ta zauna ita kaɗai. Mu je hadisi na gaba. Wani Muslim, a riwaya ta al-Imam Muslim, kaga hadisin na mutum guda ne, hadisin Urwat bin Zubair har yanzu ya kawo riwaya ta farko, riwaya da ta zo a Sunan Abi Dawud da al-Musnad al-Imam Ahmad. Sai ce wali Muslim, a riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, yana babu wujubil kaffara ala man harrama imra'atahu. An Aisha, an karbo daga Aisha, qalat tati kana Rasulullah, nan bai ce qalat ba, kana Rasulullah idza salla al-asr, manzon Allah ya kasance idan ya sallaci la'asar, dara ala nisa'ihi, sai ya zagaye matansa, thumma yadnu minhunna, sa'annan yana kusantar matan. Kaga dai yana daidai da lafazin hadisin da ya gabata, hadisin al-Imam Muslim. Abin da yasa ya ware shi daban saboda ya ayyana lokaci. Aisha ta ce bayan la'asar. Wani lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kewaye matansa? A bayan la'asar. To wannan hadisin ba wai yana Sahihu Muslim ba ne, ba wai yana Sahihu Muslim ba ne kadai, yana Sahihu Bukhari. A Sahihu Bukhari din ma a wurare daban-daban, wurare da yawa. Akwai inda al-Imam Bukhari ya babi, babu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka.
Hadisi na 5268. Hadisin yana da tsawo, hadisin yana da tsawo, shi yasa Ibn Hajar ya ce alhadisu. Wannan al'adar malaman farko ne, malaman farko idan sun rubuta hadisi, idan sun daɗe shi hadisin yana da ragowa, sai su sa kalmar alhadisu. Idan kaga sun sa alhadisu, kamar suna nufin a taƙaice, wato kenan hadisin yana da ragowa, shine ma'anar wannan kalma ta alhadis. Hadisin yana da tsawo, babu shakka hadisin yana da tsawon gaske, amma dai ya daso daidai mahallin da yake so ya tabbatar mana a yaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zagaya matansa. A wannan riwaya ta nuna cewar bayan sallar la'asar. Saboda haka al-Imam Nawawi ya yi sharhi game da wannan hadisi, yana juz'i na 10 shafi na 77. Hadisin yana nuna mana waqtul intiqali bayna zawjati, yaushe ne mutum zai bar wannan matar ya koma ɗakin wata, wannan gidan ya koma wancan gida, ko ya bar wannan ɗakin matar ya koma ga ɗaya ɗakin. To kaga ita Aisha tana cewa ba'dal asri idza salla al-asr, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci la'asar, daga lokacin ke zagaye gidajen matansa. A littafin al-Mughni a mujallar na 7 shafin 233, Ibn Qudama ya ce wannan shi ya nuna cewar ainihin rabon kwana imadul qasmi al-layl, abin da aka dogara da shi ainihin rabon kwana ana la'akari da dare ne. Dare shine babban abin la'akari, la khilafa fi hadha, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Don haka yasa bayan la'asar annabi ke kaga ya nuna cewar rabon dare ne, shi yasa ake cewa rabon kwana, don kwana za ka yi a wajen matar. Wa zalika li anna al-layla lis-sakani wal iwa ya'wi bihi fihi al-insanu ila manzilihi. Dare shine lokacin da mutum yake komawa ga iyali, yaskunu ila ahlihi, yanamu fi firashihi ma'a zawjatihi ada. Yaushe ne bisa al'ada mutum yake kwanciya da matarsa? Da daddare, sai sa aka ce bisa al'ada. Wan nahar lil ma'ash, rana fa yini fa na neman abinci ne. Wal khuruj wat takassub, za ka bar gida ka tafi sana'a, wal ishtigal. Amma in dare yayi fa, dare lokacin kwanciya ne. Wannan shine abin da Alqur'ani ya karantar a Suratul An'am aya ta 96. Allah yake waja'ala al-layla sakanan, Allah ya saka dare lokacin nutsuwa. A Suratul Naba'i waja'alna al-layla libasan, mun sanya dare mai lullubewa. Waja'alna an-nahara ma'asha, muka sanya yini ya zama lokacin neman abinci. A Suratul Qasas aya ta 73, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahar, yana daga rahamar Allah da ya sanya muku akwai dare akwai yini. Me dalili, me hikima? Litaskunu fihi, dare saboda ku samu nutsuwa, a samu hutawa. Wa litabtagu min fadlihi, yini kuma fa saboda ku nemi wani sashin falalar Allah, wato ku nemi abinci. Waɗannan ayoyin Ibn Qudama ya kawo su a cikin littafin Al-Mughni, yana tabbatar da abin da aka fi la'akari da shi wajen rabon kwana dare ne. Saboda haka idan mutum bai kwana a wajen mace ba ya yi laifi, amma idan bai yi ne a wajen matar ba fa, kaga laifin bai da yawa, laifin bai da yawa. Saboda dama yini lokacin fita ne a tafi neman abinci, kaga ba zai wuni da ita wannan matar ba. Abin da kawai aka hana shi da kada ya zama dadewar da ya yi a lokacin da ya shiga wajen wannan matar da rana, dadewar ta fi wacce ya yi a lokacin da ya shiga wajen kishiyarta. Amma lallai dare shi ne muhimmin abu. Idan mutum bai kwana a wajen matar ba, nan ne ake cewa ya yi laifi. Shi ne sai Ibnu Qudama yake fa'ala hadha yaqsimu ar-rajulu baina nisa'ihi layla wa layla. Saboda haka mutum yana iya rabon dare dare ga matansa.
Wa yakunu fi nahari fi ma'ashihi, da rana fa ya tafi neman abincin shi. Wa qada'i huquqin nas, ta biyan haƙoƙin mutane. Wa ma sha'a mimma yubahu lahu, mutum ya tafi duk abin da Allah ya halatta masa da rana mutum zai tafi yayi. Illa an yakuna mimman ma'ashuhu bil layl. Amma mutane kashi biyu ne, akwai wanda shi kuma neman abincinsa da daddare ne, kamar me ya ce, kamar kalhurrasi, kamar masu gadi, kamar masu gadi. Idan mutum yana gadi kaga lokacin neman abincinsa dare ne. Wa man ashbahu ahum fa innahu yaqsimu bayna nisa'ihi bin nahar, shi kuma ana la'akari ne da yini. Idan ya wuni bai shiga wajen yini, wato shine lokacin da yake da damar ya biya wa matarsa buƙata. Saboda haka idan aka wuni bai shiga wajenta ba, ya yi laifi. Wa yakunu al-lailu fi haqqihi kan nahari fi haqqi ghairi. Kaga shi mai gadi, abin da aka hukunta ma wani yayi da daddare, shi kuma hukunta masa yayi shi ne da rana. Wan naharu yadkhulu fil qasmi taba'an lilaylin, kuma yini yana bin dare. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya ce ya ba ma wance dare, wance kuma ya ba ta yini, ba zai yi ba. Ka'ida shine ya zama yini yana tare da dare, yini yana tare da dare. Ba za a ba mu wata mace yini a ba mu wata mace dare ba.